Ƙur'ani hasken rayuwa, sannan mafitar mai rayuwa. Matuƙa ka riƙe dai a rayuwa, ka fice daga ƙangin damuwa. Ƙur'ani hasken rayuwa, sannan mafitar mai rayuwa. Matuƙa ka riƙe dai a rayuwa, ka fice daga ƙangin damuwa. Da sunan Allah Rabbana, masanin komai kale kuna. Mai dare mai rana Rabbana, ya mutane su rayu a ko'ina. Isalati.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون، هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون، لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون. سلام قولا من رب رحيم. وامتازوا اليوم أيها المجرمون. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين، وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. ولقد ضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون. هذه جهنم التي كنتم توعدون، اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Sunana Abubakar Bello, kuma an haife ni a garin Jama'are, Bauchi State, anguwar da ake cewa Ƙofar Yamma. A taƙaice na taso a wannan anguwa ta Ƙofar Yamma, kuma ƙarƙashin kulawar mahaifina, Malam Muhammad Bello. To, daga baya, bayan Allah ya mishi rasuwa, akwai ɗan uwana wanda yaya yake a gare ni, shi ma ubanmu ɗaya da shi, kuma yana da tsangaya. Sai ya ɗauke ni ya tafi da ni zuwa garin da yake zaune a jihar Katsina, ana cewa garin Yar Goje a Kankara Local Government. Ya ajiye ni a wurinsa kuma ya ci gaba da kula da ni, yana karantar da ni har Allah ya nufa na kammala hadda, na yi sauka. To, daga baya kuma, bayan na samu shekara 9 ina ƙarƙashinsa, Allah ya nufa na dawo gida, na shiga makaranta wacce take ta sakandare. Na samu shekara 4 a nan, na fita a shekara ta 2009. A shekara ta 2010 Allah ya nufa na tafi garin Abuja a sanadiyar wani malaminmu da ake cewa Dr. Yahuza Ishaq Muhammad Jama'are, wanda lecturer ne yanzu haka a COE Zuba da ke Abuja. Ya kai ni can, ya sa ni a koyarwa ta Islamiyya, wato da kuma limanci na masallaci a unguwar da yake zama, wanda shine chief imam na wannan masallacin, ya sa ni kamar na'ibinsa. To, na zauna a nan tare da shi, muka ci gaba da zama. Kafin nan, tsawon zaman ne a gida shekara 4 bayan dawowa na daga almajiranci, mun ci gaba da ɗan taɓa karatun tajwidi da kuma dai ɗan abin da ba a rasa ba na ilimin gyaran alwala da sauransu. Kuma a nan ma na haɗu da wasu daga cikin yayuna na anguwa, wayanda sun buɗe wata makaranta da ake cewa Madrasar Tahfizul Qur'an Ƙofar Yamma Jama'are, wanda wannan makaranta yanzu haka Allah ya sa mata albarka, ta yaye mahaddatan Qur'ani da yawa, kuma babu kamar ta yanzu haka cikin garin Jama'are. Kuma yanzu haka har Allah Ubangiji ya ƙaddara ta mallaki fili nata na kanta, tana da block block mallakarta wanda ya kai kamar guda biyar, masu manya-manyan ajujuwa guda biyu. Kuma ana yin, an maida ita Jibwis Science Secondary School. Yanzu haka tana nan tana ci gaba, wanda a zamanin da nake koyarwa muna aron wuri ne muke koyarwa. Allah Ubangiji ya nufa cikin ikonsa A ɗan abin da muke samu muka tara kuɗi, muka sayi fili kuma muka yi ta bin dai bayin Allah, muka samu har wannan wuri ya ginu da ɗan abin da muke samu da kuma masu zuwa suna taimaka mana. To a can ma haka na ci gaba da koyarwa a matsayin malamin Islamiyya tsawon shekara 5, kuma har na kasance a matsayin headmaster. Amma mun samu ci gaba da yawa. To kafin daga bisani kuma a cikin wannan shekarun da nake koyarwa, na shi Dr. Yahuza ya kai ni wata makaranta da ake cewa Kulliyatu Dirasatil Islamiyya wal Arabiyya, wacce take Garki Abuja, Shehu Shagari Center. Na samu shekara 2 a nan, inda na ƙara zana jarabawa ta Higher Islamic, na samu certificate a nan ma. To daga baya ci gaba da gudanar da dai harkoki kamar yadda aka saba zuwa shekara ta 2014, inda na samu aikin gwamnati. Sai ya zama na ajiye wannan koyarwa ɗin, kuma daga bisani aka mai da ni Maiduguri da sunan wannan aiki. Ina zuwa kuma ban tsaya wata wata ba, na ga wata makaranta wacce suke koyar da Arabiya, kamar abin da aka ce wannan makaranta an gina ta ne don a ƙarfafa waɗanda suka yi karatun allo amma suna son su zamanantar da karatun su ma su shigo tsari na zamani. Don haka na shiga wannan makaranta na yi diploma a wato Arabic Education daga shekara ta 2015 zuwa 2017. Na yi wannan diploma na gama, kuma aka Allah Ubangiji cikin ikonsa a can Maiduguri sai ya zamana na ajiye wannan aiki da nake yi kacokam, sai na dawo Abuja kuma in ci gaba da harkokina da nake yi na da, abin da ya shafi karantarwa da limanci, wanda kuma dai har zuwa yanzu shine abin da nake yi. Alhamdulillah, a wani masallaci da ke unguwar Gwarinpa, Gwarinpa Setraco Gate. To lallai na fara haddan Alqur'ani tun ina ɗan ƙanƙani, tun da na buɗe ido. Kasancewar da na tashi na samu tsangaya a gidanmu. Mahaifina mai almajirai ne. Hasali ma shi kansa yawon karatu ne ya kawo shi garin har ya zauna. Asalin shi mutumin Jigawa ne, Jahun Local Government. To amma shi dama irin dattijo ne sosai. Yana yawo da almajiransa da 'ya'yansa har da jikokinsa ma, ƙwarai da gaske. To ko da ya zo nan da shekarunsa dama ya zo ya zauna. To don haka tun a gaban shi na fara hadda. Ba zan iya tuna gaskiya ina da shekara nawa ba ne, amma dai tun da na buɗe ido na ga ana yi kuma ni ma na ganni cikin abun, ƙwarai da gaske. Inda na fi zama gaskiya a wannan lokaci na haddan Alqur'ani shine garin Yargoje, inda na share shekara ta kai kaman shekara 7 a can mai kyau ƙwarai da gaske. Shekara ko kuma 6 haka, shekara 6 ko 7 lallai kafin na fara fita zuwa wasu garuruwa. Eh to gaskiya sanda na je abin da nake iya tunawa kawai an sama min allo kuma ana min rubutu saboda ban iya rubutu ba. An fara min daga Fatiha. Amma wasu surorin idan an rubuta min an fara koya min sai a ji ina karanta gaban, saboda dama tun a gida na yi karatu har na kai Abasa. Sai dai kawai da yake ka san wani sa'in in an ɗan samu ɗan sakaci sai ka ga kuma karatun yana nema ya lalace. To kamar rasuwar mahaifin nawa da aka samu ɗan wannan gap ɗin da bana karatun, sai ya zamana karatun ya samu rauni. Wasu wurin sai ya zamana na iya, wasu wurin kuma ban iya ba. To haka dai aka rinƙa tahowa a hankali a hankali har aka zo wurin da ba zan iya ba sosai kafin aka ci gaba da nuna mun kuma ana koya min rubutu. To tsarin karatu yanda ya kasance a wannan makaranta gaskiya ya sha banban da irin tsarin da muke gani yanzu a makarantun allo da yawa. Dan gaskiya a garin Yargoje a wancan lokacin duk wanda yake ji na kuma ya sani a 90s makarantar Malam Nasiru Yargoje ta sha banban da sauran makarantu.
Discipline da ke makarantar da kuma yanayin tsaftar ɗaliban makarantar da kuma tsarin da yake da shi. Sai dai kawai yanzu bayan mun ɗan fara girma, mun ɗan fara hankali, na ɗan fahimci gaskiya akwai ɗan yanayi na tsanantawar da bai kamata a ce har ya kai haka ba yanda aka yi ɗin. Amma dai khairan da dai mutum gwargwadon hali ya samu abin da yake nema. Sai dai kawai wanda ya zo ya ƙare wahalar bai samu abin da yake nema ba, to in ya tuna wasu abubuwan gaskiya zai ga cewa an tsananta masa ƙwarai da gaske. A wancan lokaci ka ga dai shi baya noma kuma ba ma bara. Sannan kuma zai iya zuwa gaba ɗayan mu ya mana ɗinki, kuma yana siyo kayan gwanjo ya tara. In ya ga mutum na da ƙoƙari ya ɗauka ya bashi. Duk ran Alhamis zai sayi omo ya rarraba mana kowa ya wanki. Yana yin haka. Muna yin karatu tun daga ran Asabar har zuwa ran Laraba. Ran Alhamis da Juma'a ranar hutu ne. Sai ran Talata ba ma karatu da daddare, muna hutawa. To ran Alhamis da ran Juma'a wani sa'in sai a ce mu je mu iyo itace mu kawo wanda za a riƙa amfani da shi a gida. To akan samu irin haka. Wasu 'yan aikace-aikace kamar wankin kayan malam, wankin iyalin malam, wasu abubuwa dai waɗanda suka shafi gida, to duka a wannan lokutan ake gabatar da su. Ƙwarai da gaske. Kuma muna fara karatu dai tun daga tashen asuba. Wani lokacin za ka ga tashen akwai tsanani, wani lokacin kuma za ka ga tashen akwai rangwame. Amma dai ala ayyi halin za ka ga wani sa'in ƙarfe 3 sai a taso ku, 3:30, ƙarfe 4. Wani sa'in ma sai ka ga kuma ana makara. In kun taso za ku yi ta karatu na tilawa, ba da allo ake ba a wannan lokacin. Har zuwa lokacin da asuba za ta yi sai a ce ku je ku yi alwala kowa ya yi sallah. An yi alwala a je a yi sallah a jam'i, sai a dawo daga nan kowa sai ya ɗauko allonsa sai a ci gaba da karatu. Ƙarfe 7:30 za a tashi. To akwai lokacin da ya kasance ba ma bara. To daga baya, daga bisani kowane tunani yayi ko kuwa dai ƙila ka san tunda harka ce ta kuɗi, ciyar da kusan mutum 100 ba ƙaramin aiki ba ne. To ban san me yasa ba, ina yaro sosai. Ƙila nauyin ne ya ga ya mar yawa, ƙila kuma kawai wani rangwame ne ya ga ya kamata ya mana, sai muka fara bara. Ƙwarai da gaske. To sai ya zamana ƙarfe 7:30 sai a tashe mu, sai mu tafi bara. Idan kuma ya kasance lokacin da yana ciyar da mu ne, to za a kawo koko, a kawo ɗumame sai a ci. In an ci kamar minti 30 kawai sai a ci gaba da karatu. Kamar sanda muna bara kuma baran nan ba ta wuce awa 1. Ƙarfe 8:30 duk abin da kake za ka dawo a ci gaba da karatu. In ka wuce wannan lokacin to ranka zai ɓaci. In an fara karatu ba za a tashi ba sai ƙarfe 12:30. Lokacin da muke bara ɗin nan za a tafi bara. Sannan a wancan lokaci na baya kuma wanda ba bara muke ba, to za a ce kowa ya je ya kwanta ya bacci. Sai kuma kamar ƙarfe 1:40 za a tashe mu muyi sallah, sai a kawo abinci a ci, a ci gaba da karatu. Lokacin bara kuma daga baya baya kamar ƙarfe 2 sai mu dawo daga bara. Mai rubutu ya ci gaba da rubutu wanda ya hadda kenan. Sannan wanda zai ci gaba da karatu kuma ya ci gaba da karatu. Ƙarfe 4 mu tashi muyi sallar la'asar. Sannan mun yi la'asar ɗin nan, mai zuwa darasu ya je, wanda ba zai je darasu ba kuma ya ci gaba da karatu. To wannan lokaci galibi mukan yi taƙara ma. Ƙila ka yi darasinka ka gama sai ka ɗebo taƙara ka zo ka yi saboda karatun baya kar ya lalace. To haka har zuwa dai ƙarfe 6 sai mu tashi sai a je a iyo mako, wannan karan da ake iwa na makaranta. Daga nan kuma sai magariba a je a iyo bara a dawo da sauransu a ci gaba da karatu. Ƙarfe 8 muke fara karatun dare. An fara karatun daren nan kuma shi kuma sai 11 muke tashi. Sannan kuma karatun nan ka ga ya sha banban da irin na yanzu. A tsaye muke karatun nan ba a zaune ba. Sannan a wuri ɗaya muke a tsaye, ba wai kaiwa da komowa muke yi ba. A wuri ɗaya ne. Haka za mu zauna, za mu yi da'ira a tsaye, wani ya shiga tsakiyar mu. Yana bi yana haskawa yana ganin masu bacci. To haka abubuwan dai suka kasance a wancan lokacin, haka tsarin karatun yake. Sannan malam zai iya duban yanayin kamar wannan da wancan. In ya ga kamar suna kusan wuri ɗaya sai ya kira wannan ya ce to kai ƙoƙari ka kamo wane. In ka yi ƙoƙari ka kamo shi Za ka ga abin da zan maka na alheri. In ba ka yi ba kuma to ranka zai ɓaci. To sannan ya kira wancan kuma ya ce to wane na ga ya kusa kamo ka. In ka bari ya kamo ka, duk abin da ya faru da kai, kai ka ja ma kanka. To gaskiya muna tsoron shi saboda har ga Allah idan malam ya ce zai dake ka, ko an yi wata bai dake ka ba, ba zai manta ba, kuma sai ya dake ka. Kuma dukan shi ba shi da daɗi. In ya tashi da gaske yake dukan nan. Kuma abin da ake duka da shi ɗin ba wai abu ne wanda yake wani na wasa ba. Irin bel ɗin nan na injin markaɗe da shi ake duka. Za a iya yi maka dukan da dai kawai la samahalla yauwa. To wannan ya danganta gaskiya daga ƙoƙarin mutum zuwa ƙoƙarin mutum. Eh, sannan kuma daga yanayin malamin mutum. Dan akwai malaman da za ka ga in an kawo musu almajiri kawai shi kenan. Da safe ya zo ya gaishe su, ya ɗauki wani abu ya ba su. In zai tafi neman kuɗi ma ba komai. Ba ruwansu da me yake yi. Kaga akwai irin wannan matsalar. Akwai irin malaman da za ka ga burinsu kawai ka nemo kuɗi ka ba su. Akwai malaman da za ka ga burinsu kawai in lokacin gona yayi kawai su zuba ku a gona ku musu aiki. Ba ruwansu da maganar karatunku. Kai ne in ka ga dama ka yi, in ka ga dama kar ka yi. Eh, wanda ya iya haɗa baƙi idan yana son karatu sosai, yana da abun a zuciyarsa, to kullum kana iya haddace kamar sumuni. Mu da haka muka sauka. A kwanaki 5 da muke karatu a sati kullum haddar sumuni muke yi. To amma wannan ba kowa ke iya yin haka ba. Sumuni shine kamar in ka kasa izu gida takwas shine sumuni. Kashi 1/8 na izufi shine sumuni. To kullum muna haddan sumuni. Eh, to amma akwai waɗanda za ka ga ba haka ba ne. Wani sau uku yake rubutu a sati kuma sumuni yake rubutawa. Wani sau biyu. Wani zai yi rubutu ran Litinin da ran Laraba. Wani zai yi rubutu ran Ladi da ran Laraba dai haka. Eh, wani kuma za ka ga aya biyu, aya uku ma yake rubutawa. To haka ya danganta daga yanayin gaskiya, yanda malamin ya mai da hankali da kuma yanda ɗalibin yake son abun. Kuma abin da ake rubutawa ɗin nan shine abin da ake haddacewa. Idan ka haddace yanzu abin da ka rubuta yau, to ba shi za ka wanke ba yau. Wanda ka haddace jiya shi za ka wanke. Na yau shine zai zama tsoho a gobe. Yauwa. To gaskiya a lissafin da nake yi dai, a shekarun da na yi ba su wuce huɗu ba, dan ba su kai biyar ba gaskiya. Saboda a 1996 na tafi almajiranci. 96 ɗin nan ba zan iya tuna farko ne ko ƙarshe ba. Kuma na tabbata a 2000 aka zo aka yi min bikin sauka. Bayan na sauka kuma na juyo har na ci izu 15 da juyowa kafin aka tafi aka yi min bikin sauka. To sha ba zan iya tuna a wata na nawa ba ne ba. To ka ga dai tsakanin nan ta yiwu shekara 4 ko shekara 4 da wani abu. Shine lokacin da na cinye kafin na gama saran tauri. Ma'ana na kammala hadda sannan gyare-gyare kuma na in wuraren da suke da rauni a haddar sai su biyo baya. To gaskiya ƙalubale da yawa. Ƙalubale akwai ƙalubale na wanda ya shafi yanayin zamantakewar ita tsangayar. Akwai ƙalubale wanda ya shafi yanayin zamantakewarka da mutanen gari. Akwai kuma ƙalubale wanda ya shafi kai kanka yanayin yanda za ka yi managing rayuwarka. Misali abin da za ka ci da sauransu. Da farko ƙalubale kamar na abin da ya shafi kai kanka. To za ka ga gaskiya muna shan fama da wahala na abin da za mu ci. Saboda ko da yaushe in gari ya waye tunaninka menene abin da za ka sa a cikinka. Idan ka fita ka je bara burinka ka samu abinci ka ci, ka dawo ka ci gaba da karatu. Ko da lokacin ci gaba da karatun nan bai yi ba, don ka samu ka haddace gwargwadon sumuni ɗin nan da kake haddacewa kullum. Wanda idan ba ka samu ka samu abinci ba ka ci, to ko da ka dawo a lokacin da aka iyakance ma bara, ka karatun ba zai yiwu da daɗi ba. To wannan akwai wannan ƙalubalen. Na biyu, za ka iya barato abincin nan wani ya tare ka wanda ya fi ka ƙarfi ya ƙwace. To akwai wannan ƙalubalen ma. Sannan na uku, za ka ga akwai yanayi na ma wasu wuraren da Shiga bara ɗin ma in kai kaɗai ne kuma du akwai ƙalubale. Dan za ka ga kaman akwai wani sa'in akwai yanayin wata siyasa, za ka ga almajiran wannan makaranta da waccan makaranta basa shiri. To kana iya idan ka shiga wani yankin da ba na makarantar ku ba ne ba, ka je kai bara, to in 'yan masu wannan yankin suka tare ka, to suna iya yi maka gaskiya duka na cin mutunci. To duka akwai irin wannan matsalar. Saboda me yasa za ka je ka barace musu wuri? To akwai irin wannan matsalar ma. To baya ga haka kuma duk akwai ƙalubale irin na zama tsakaninka da abokanan zamanka cikin tsangaya, abokananka da kuma waɗanda suka fi ka. To za ka ga wani sa'in wani ka ɗan fi shi karatu ne ma, amma za ka ga sanadiyyar wannan sai ya ɗauki tsangwama ya ɗora maka. Wato hassada kenan. Sai ga ɗan abu kaɗan wani ko magana baya so in yana yi ka sa baki. Me yasa? Ka wuce shi a karatu. Wani za ka ga ko allonsa ya ajiye baya nan, ka ɗau allon ka duba ka ga menene a rubuce a ciki. To in ya gani kashinka ya bushe, zai maka duka. Dama galibi wanda aka fi ƙarfi ake wa haka. In kana da ƙarfi kawai sai a nuna maka an ji haushi tunda ba iya dukan ka za a yi ba. To akwai irin wannan. Sannan akwai waɗanda za ka ga kuma su ne aka kallafa wa nauyin gudanar da ku da kula da karatunku. To wani sa'in za ka ga daga cikinsu wani ba ka yi mishi komai ba, haka kawai haushinka yake ji, sai ya amfani da wannan damar ya riƙa musguna maka. To duk akwai irin wannan. To wani sa'in kuma za ka ga su kansu matan malaman wani sa'in akwai wata 'yar siyasa tasu ta cikin gida tsakaninsu da almajirai ɗin. Duka dai akwai irin wannan ƙalubale ɗin dai wanda aka fuskanta. Sannan akwai kuma yanayin ƙalubalen zamantakewar almajiri da mutanen gari. Sau da yawa za ka ga sai ka ga ana ƙyamar ka wani sa'in ba ka san dalili ba. Domin kaman ka taka sawun ɓarawo ne. Wani zai zo ya yi wani abu, amma kuma sai a ce duk almajiran nan ma ai suna yin kaza. Misali, wani zai iya barato abinci, in ya taɓa miyar ya ji ba daɗi, sai ya zubar da abincin a ƙofar gidan, sai ya ƙara gaba kawai. Mai daɗi yake son ya ci. Saboda haka ka ga duk gidan da aka yi wa wannan wulaƙancin za su ga baƙin almajiri. To akwai irin dai waɗannan abubuwan da ba a rasa ba wanda za ka ga suna jawo wa za ka ga musgunawa tsakanin almajiri da wasu daga cikin mutanen gari. To sannan kuma akwai ko da irin yara ma wayanda suke abokananka, idan ka shigo cikinsu ko za ku yi wani wasa ko abin nan dai irin wasu wasanni haka, sai ka ga ana ɗan ware ka, ana nuna maka kai fa almajiri ne. Kaman kai ba ɗa ne kamar kowa ba, sai a riƙa nuna kai almajiri ne. To ka ga duk irin wannan abun akwai ciwo. To za ka taso da irin wannan abun a cikin zuciyarka, kana ganin cewa kai ana ganin ka ba a bakin komai ba. To sau da yawa za ka ga har mutum ya girma a cikin unguwa ya zama ko da ma Allah ya sa ma ya samu wani ci gaba, to ƙila har sai ka ga ko aure mutum ya nema ma sai ka ga an nuna cewa almajiri ne fa, asalin shi almajiri ne fa. Ka gane ai? To akwai irin wannan matsalar. Ga shi dai ɗan garin ma bai fi ka komai ba, amma ana maka kallon wannan ƙasƙancin cewa kai asali kai almajiri ne. To akwai irin wannan. Wannan ƙalubale ne gaskiya. Duk sanda ka tuna ana maka kallon cewa ba a bakin komai kake ba, to za ka riƙa jin cewa babu daɗi. To sannan kuma ta gefensu su ma almajirai za ka ga gaskiya akwai abubuwan da suke wa mutanen gari waɗanda basa jin daɗi. Kamar yadda na ce, a barato abinci a zo a zubar, ko kuma a je gonar mutum a yi mishi ɓarna, ko kuma dai a daki ɗansa, ko kuma dai a yi wani abu, ko irin a daki ɗan mutum. Har su yaran ma ko a wurin wasa ko wani abu, za ku iya yin gamayya ku haɗu, ko kuma wasu in sun maka wani wulaƙanci ka je ka gayyato 'yan makarantar ku a zo a haɗu, a zo a yi musu rashin mutunci, a daddake su. To irin wannan. To wannan ƙin juna ɗin yana tasowa. Kai yanzu ɗan gari, idan almajiri ya taɓa maka wani wulaƙanci ya maka duka, to za ka taso kana ganin cewa duk almajirai haka suke. Ko da ka zama mai mulki, ko da ka zama wani babba a cikin al'umma, za ka riƙa kallon cewa ai duk almajirai mugaye ne, duk almajirai kaza kaza. Ina fatan mun gane. Shi yasa gaskiya bana mamaki yanzu tsangwamar da take sauka Akan almajirai. Saboda irin waɗannan abubuwan da suke asali. Ko da yake akwai abubuwa da yawa ƙarƙashin wannan abun. Akwai abubuwa da yawa ƙarƙashin wannan abun. Aslan za ka ga wani bai ma san ma meye almajirancin ba. Kawai barar da yake ganin ana yi ne, yana cikin mota ya ga ana roƙon shi, shine kawai abin da ya sani. In ban da wannan bai san komai akan almajiranci ba. Wanda kwata-kwata wannan ba almajiranci ba ne ba. Tunda ni ba mu taɓa ganin ana irin wannan abun ba sanda muna almajiranci. Dan a ƙauye muka yi almajirancin mu.
Ƙur'ani hasken rayuwa, sannan mafitar mai rayuwa, matuƙa ka riƙe dai a rayuwa, ka fice daga ƙangin da.